Tsayayye zami a Gombe ɗan alƙawari.
Tuwatan tatare ka zama gwamnan mu gwani.
Me wannan?
Kuɗinka ne mana.
Kuɗina? Hajiya, bari in fito ki ga tsayina. Ki ga ban yi kama da waɗanda za ki raina wa hankali ko ki cinye wa kuɗi ba.
In cuce ka kuma? Ni ba macuciya bace ba wallahi. Kuɗinka ne. Haka ake kani kuma shine na baka.
To dai ina jin rabon da a kawo ki nan gurin tun kafin wannan gwamnatin ta shigo, rabon da ki hau keke napep ya kawo ki nan gurin.
Subhanallahi. Menene kuma haɗin gwamnati da kuɗin adaidaita sahu?
Tabɗijan, lallai hajiya baki san abin da yake wakana ba. Ai wannan gwamnatin ta matsa mana da karɓar haraji, kuma in ta karɓa harajin mu ma ganin aikin da take yi a ƙasa, ballantana mu san kuɗin harajin mu yayi amfani. Ai mu tsakaninmu da gwamnatin nan kawai sai Allah ya isa.
Ni kam a gani na ai ba Allah isa ya kamata kai ba.
To me zan yi? Me ya kamata na yi a matsayina na talaka da ba shi da galihu?
An zo gurin. Ƙuri'arka ita ce makamanka. Ita ya kamata ka ɗauka ka yaƙe su a ranar zaɓe.
Ƙuri'a? Ni har akwai wani mutum da zan ƙara ɓata lokacina in zaɓa, in ƙara zaɓa?
Ai kuwa akwai. Ka karkaɗe ƙuri'a ka ranar zaɓe, ka faɗa wa duk wanda ka isa da shi ya je ya zaɓi Honorable Hamisu Mai Lantarki. Domin kuwa shi mutum ne mai adalci kuma mutum ne mai kirki. A matsayin gwamnan jihar Gombe a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari.
Ai kuwa ina jin sunan nan Alhaji Hamisu Mai Lantarki, amma dai gaskiya ni dai bani da wani ƙwarin gwiwa domin ni an sha ni na warki.
A'a, ba a fidda da rahamar Ubangiji. Ku zaɓi Mai Lantarki a matsayin gwamnan jihar Gombe domin kuwa insha Allahu shine warakar matsalar jihar Gombe.
Na yadda da maganarki. Ni musulmi ne, na yadda da cewa ba a yanke ƙauna da rahamar Ubangiji, amma dai mu dai an sha mu mun warki. Wannan gwamnati babu ruwa, ba wutar lantarki, ga haraji, haba.
Ka yarda da ni ɗan uwa, ba zan cutar da kai ba. Ni ma talaka ce kamar kai. Duk da yau ka fara gani na, amma ina so kai abin da ya kamata, ka manta da abin da ya riga ya wuce.
Zan yi amfani da abin da al'ummar jihar Gombe suke faɗa game da Alhaji Hamisu Mai Lantarki, cewa shine kaɗai mafita a wannan jihar tamu. Zai yi wuya in ɗauki fasinja a cikin wannan keke napep ɗin na bai mun maganar wannan bawan Allah ba. Allah, ni zan ba shi ƙuri'ata. Allah, ina roƙonka Allah ka ba Alhaji Hamisu Mai Lantarki ya zama gwamnan jihar Gombe a shekarar 2023. Allah, muna tawassali da tsarkakan sunayenka, muna tawassali da manzanninka, Allah muna tawassali da annabawanka, muna tawassali Allah da kyawawan ayyuka da ayyukan bayi managarta. Allah, Allah ka bawa Alhaji Hamisu Mai Lantarki ya zama gwamnan jihar Gombe. Ba don komai ba, don mu samu mu yi sana'ar mu hankalin mu kwanci.
To ga kuɗinka.
A haba hajiya, a ki bashi, wallahi na ban miki saboda Alhaji Hamisu Mai Lantarki. Ni gobe ma ki gaya min inda za ki zo sai in zo nan da wurin ɗauke ki.
To na gode.
Tsayayye zami a Gombe ɗan alƙawari.
Tuwatan tatare ka zama gwamnan mu gwani.
Hamisu Mai Lantarki a Gombe muke fata.